أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على جميع العالمين سوى النبيين والمرسلين. صلوات الله وسلامه على رسوله القائل: لا تسبوا أحدا من أصحابي، فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل جبل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه، أو كما قال. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana wannan marece na ranar Juma'a 22 ga watan muna addinin Musulunci, wanda ya rage mana kila kwana 8 mu fara ko 7 mu fara Rajab kenan shi zo a ta wannan hijira ta 1442, wanda 2022 ko wanda Allah subhanahu wata'ala 2021, wanda Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa ya sake mai da mu a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kware da ke nan Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin As-Sahihul Jami'i na Abu Isa At-Tirmidhi. Muna cikin karatun wannan As-Sahihul Jami'i har mun kai cikin magana akan azumi, kuma har bayanai sun tafi. Don haka amma a yau muna ba da haƙuri ga masu abokan karatunmu na wannan masallaci da masu saurarenmu da masu kallonmu ta social media da waɗanda ake tura mata WhatsApp da sauransu, cewa su yi haƙuri, yau ba za mu samu yin karatun As-Sahihul Jami'i na Abu Isa At-Tirmidhi ba, sanadiyar ainihin wata ni'ima wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga al'ummar musulmin jihar Kano, Sokoto, Najeriya, duniya. Wace irin ni'ima ce? Shine dakatar da zagi da cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da matansa da iyalan gidansa da sahabbansa, wanda gwamnan Kano, wato wanda aka fi sani da lakabinsa na Ganduje, Khadimul Islam, ya tabbata mana zama ne Khadimul Islam, wato ainihin ya zartar ga ainihin ɗaya daga cikin masu wa addinin Musulunci munafici da zagon ƙasa, waɗanda suka munafici sunnan manzon Allah sama da sahabbai da iyalan gidan shi, shine Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda ya ɗauki tsawon shekaru yana rusa addinin Musulunci. Wannan dakatarwar da aka yi masa ta yi daidai, akwai abin da ya rage. Abin da ya rage shine a maka shi kotun addinin Musulunci, a samu cikakken dalilan da akwai sun fi rana bayyana, a kai su da shaidannu domin a yi masa hukuncin da addinin Musulunci ya tanada, domin ƙara kwacewa ga wani ire-ire ne wanda an nan lulluɓe yana son ya buɗe sanin sheto, da kuma samun zaman lafiya a jihar Kano da kwanciyar hankali da kuma sauran jihohin Najeriya inda ya so ya yada ta. Don haka muna ƙara girgiza ma gwamnan Kano da mataimakansa.
Da kuma malaman da suka zauna su ma suka ba da shawara, suka yi rubuce-rubuce. Waɗanda malamai na kowane ɓangare, Salafiya ce, Izala ce, ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, bilhassil Malam Ƙaribullah da Alƙali Mustapha da sauran su Sheikh Abdul Wahabi da sauran dai malaman Kano daban-daban. Wannan shawara da suka bai da ɗaukan mataki yayi daidai. Aikin da gwamnatin Kano ya ta yi yayi daidai. Fatar mu Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya kare gwamnan Kano da mataimakan shi, kuma Allah ya sa wannan abin ya zan shine sanadiyar taka mazagin sahaba Annabi sallallahu alaihi birki a Kano da dukkanin faɗin wato ainihin Najeriya da duniya baki ɗaya. Bayan wannan addu'a da kuma roƙo ga gwamnatin Kano na ta ɗau mataki na kai sa kotu, akwai kira na biyu da roƙon da muke yi ga gwamnatin Kano. A cikin garin Kano akwai waɗanda ya kamata a ƙara bincike a kansu domin a taka musu birki tare da su, tare da shi. A ciki akwai ɗan uwansa Kasuwini, shi ne wanda ya fara fidda cin zarafin Umaru Haɗabi, har Abdul Jabbar ya kama mai. Ya kamata shi ma a ƙara dubawa da sauran ire-iren shi, domin mi? Domin duk mai son zaburwa a taka birki. Amma wannan shara mun ba shi ta ɗaya na mun ji jiya gwamnan Kano ya ce harawa na yanzu aiki, ya ce duk matakin da ya kamata su ɗauka za su ɗauka. To wannan gaskiya muna ƙara jinjina masa. A shawara kuma ta gaba ga malaman Kano shine wannan haɗin kai a ƙara yi nai domin ƙara wato ainihin samun nasara da ci gaban sha'anin addinin Musulunci. A aji duk wasu fahimtoci da ke kawo saɓani domin a wa addinin Musulunci aiki, saboda malamai ne waɗanda kowane yana da ilimi. In ma kai kana mazhaba ko baka mazhaba, ko kana da fahimta ko baka da, kowa dai ya san fahimtar wani wanda ba ta saba ma Alƙur'ani da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To muna gode ma Allah shi da ce la in shakartum la azidannakum. Allah mun gode ma, mun gode ma, mun gode ma. Wannan saƙo ne wato ainihin daga cibiyar da'awa ta jihar Sokoto, wadda ke ƙarƙashin tafiya da jagorancin wato ainihin Malam Bello ko Hafizahullah a Almarsul Malikiya Al-Kubra da ke nan Sokoto, wadda da take da asali da tubali da asasi na da'awar Shahid Malam Umar Hamza ɗan Mai Shiya rahimahullah, jika mujaddidin addini shi Usman bin Fodi ta gama da wallahu bi rahmatin, wanda a faɗin Najeriya mun san ana magana sahabbai da ni, amma shi ɗan Mai Shi rahimahullah shine wanda tashi yana faɗakarwa akan darajar sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da miyagun aƙidodi na Shi'a, lokacin da Sokoto ta fara cika da aƙidun Shi'a da sauransu, wanda wannan abin ya kawo Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci malamai da ƙungiyoyi daban-daban a Sokoto aka haɗa kai aka ci gaba da kira da da'awa, wanda wannan kiran da yake yi birni da ƙauye har Allah ya sa kowa ya fahimci Shi'a, aƙidun Shi'a kafirci ne. Kowa ya ƙara fahimtar girman sahaba Annabi sallallahu alaihi da matsayinsu. Wannan shine ya kawo sanadiyar rasa rayuwarsa, ya shahada akan maƙiya addinin Musulunci, waɗanda wato aka aza haƙƙin kisansa a hannunsu, aka tuhunce su da dalilai masu ƙarfin da aka kai su a kotu. Aka bi wannan tafiyar, Allah da ya ƙaddarci ya shahada, shahadar da zai cika shekara 14 a cikin satin da aka yi a wannan wata farkonsa na Rajab a lissafin muna addinin Musulunci. Allah ya karɓi shahadar shi. Wannan matsala ko tashi Allah ya sa da'awarsa ta doge tun rasuwarsa ci gaba ɗaya ta kai, tun yana son abin ya kai ƙauye Alhamdulillah, ba ƙauyen da ba mu shiga ba. Ina gode ma Allah subhanahu ta'ala da ƙahon nan tawa duk local government ɗin da ke Sokoto bayan rasuwarsa ba inda ƙahon nan to bata taka ba akan wannan da'awa, tare da waɗanda Allah ta'ala ya kaddara, wasu kuma sun zo wasu wurare, wasu ba su zo wasu ba. Sannan muka fita wajen Sokoto. Abin tsokani akan wato wannan da'awarsa da ne ɗauko, to shine abin ya tafi, Allah ta'ala ya ƙaddarci yau da gobe muna ta addu'a, Allah ka sa sanadiyar shahadar Malam Umar Azza dan Mashiya ya za sanadiyar watsa shi a duniya, ba Najeriya ba dai. Kuma abin na tafiya dai, yau shi a Zakzaky da ikon Allah ta yi kusan zama tarihi. Mun jinjina ma gwamnan Kaduna inda aka fito El Rufa'i akan matakan da ya ɗauka, kamar yadda muka jinjina ma gwamnan Kano a yanzu. Tuni shekaru da muka jinjina ma gwamnatin Sokoto da masarauta da al'ummar Sokoto gaba ɗaya akan tashi faɗin da ake yi, kuma har yanzu alhamdulillah shugabanninmu na Sokoto da inda an ga fito har yanzu ba su tare da Shi'a kuma su yadda da ita ba. Wannan alhamdulillah, mun gode ma Allah akan wannan ni'ima. Ba su tare da wani mutum ko a lungu ya ce bai Shi'a yana zagin sahabbai, ba su tare da shi kuma ba su yadda da shi ba. Wannan bayani na biyu kenan akan waɗannan aƙidu. Sai na uku, miye hangen al'ummar Sokoto akan Abdul Jabbar? Al'ummar Sokoto masu da'awa, kafin cikin gidansu Abdul Jabbar a fahimtai, to Sokoto ne farkon a fara fahimta Abdul Jabbar yana cin zarafin manzo Allah sama da sahabban shi. Wallahi akwai lokacin da mutanen Kano kan zo nan mu ba su kaset, can ya yi shi, amma ba su gane manuwa te ba. Amma mu Allah ya gane she mu, domin gwagwarmayar da jikan Mujaddidi ya ɗauko, ba a mamakin Allah ya mai buɗi don jikan ɗan Fodiyo ne. Mu kuma mun gode ma Allah da muka tallaba mai. Bayan ya wuce muka riƙa, Allah ya kama mana in mun wuce wasu sadaka, kuma ga baya nan tun yanzu alhamdulillah. Malam, wato abin da ke faruwa a wannan jiha ta Sokoto ce farkon wadda ta bayyana ma Najeriya Abdul Jabbar yana da matsala. Abu na farko, Malam Umar Hamza dan mai shiya tun da rayuwar shi ya nuna cewa wannan mutum Shi'a zaina. Na tura ƙane na Malam Abubakar ta'ala ya zo wuri ne daɗe, ya dawo ya bashi su littattafai, a cikin akwai Asa Musa da sauransu. Bayan ya dawo, ni kira shi, ni waya da shi. Daga cikin ɗumin da mun kai da shi, bayan na ba shi ta shawara wani tattauna da Sheikh Jafar Adam rahimahullah, sai ni ce mai, amma Sokoto ba a yadda da kai ba, ana tuba ka da Shi'a. Sai menene Abdul Jabbar ya ce? Ya ce min ban saurari kasiɗi ne na zumuncin sahabbai ba. Ni ce ai ana ganin daga baya ka canza. Sai ce in bari, ai zai zo Sokoto, in ya zo zai bayani. Wallahi da ya zo ne ya bayyanar da tauhidi yan Shi'a ya mahina mu. To tun daga nan mun kasa an samu matsala. To tun daga nan mun kasa mai muna kallo ne ala basira dami la'anna ad-din mabniyun ala tabassir li ahli al-basair, la siyama idza balaga al-mar'u maqam ad-da'wa ilayhi. Tun daga sannan muka saka masa ido. Daga cikin inda muka fara shakku ne, ziyarar da Zakzaky ya gaita ya zo gida ne, ya ce ma Zakzaky mujaddidi. Tun daga nan muka ce akwai matsala. Zan kawo muku abu ko 10 ne kafin lokacin sallah sai mu tsaya, masu bayyana dalilan da sa tun sannan Musa ka tumo gani. Wannan na daga ciki. Na biyu, abin da fara bayyanawa, dan uwansa Kaswini ya kaset ya ci zarafi Ibn Haɗabi akan takardar da Annabi sama ce a kawo a rubuta. Sai ya dawo ya goyi bayan dan wane. Muka koma sa layi na biyu, muka ce ga wata tuhuma, duk malaman tafsiri da hadisi ba su yi fassarar da ya yi ba, waɗannan rawaito hadisin su ba su bayyante bayyanta ta ba, ya zan bi isnadi e rawaito abu Kuma abin da ni roto na san manuwa tai Buhari da ya kawo shi da sauran littafan hadisi sun kulla babi akan falalar Umarul Haddabi, amma kai ka shiga Buhari amma ka zagaye shi wanda ya kawo hadisi ne yawa ya kulla babi kan yaban wanga mutum, kai ko da ka kawo hadisi sai ka ɓatai. Haƙa su yi ya ce ba za su wa Umar ɗan Haɗabu usuri ba, ban manta ba, sai dawo goyi bayanai. Ana na sai to akan hadisin tabki, hadisul hawd, ya bayyana sahabban da za a gargada duk a tura su wuta. Ya fassara hadisi sabanin yadda malaman musulunci suka sa mu koma sa mai danja ta shakkun cewa akwai matsala. Haka muka ci gaba da biyatai ɗai bayan ɗai. Daga ciki kuma akwai wannan shi'a da ya rubuta littafi wanda Ibn Taymiyyah ya mai martani akan littafin Minhajus Sunna fi naqal kalam shi'a wal Qadariyya. Al-Jabbar ya ƙoƙari ya bai Minhajus Sunna ya lalata shi ga mutanen Ibn Taymiyyah, ya lalata shi ga mutanen ɗariƙa, saboda duk wanda ya bi littafin to bai yadda da shi, kuma duk wanda ya bi littafin bai shi'a, sai so ya soke shi. Sai nan ma muka nuna daban, don mu muna da adalci, alhamdulillah. Ba wasu ƙungiyoyi muka yi ba, babu ƙungiyar da muka yi, babu ƙungiyar da muka yi, amma duk wanda a bisa gaskiya muna tare da shi. Amma mun yadda da duk hanyoyin bayan Allah, Tijjaniya, Ƙadiriya da kuma mu Ƙadirawan Shehu ne. Ballanta a ce a cikin Ƙadiriya shi'a ta to a shi'a daban, Ƙadiriya daban. A cikin shi Ƙadiriya babu zagin sabon manzon Allah. Kamar yadda ce ni faɗa a cikin hiranmu da talabijin ɗin ta TV ɗin Hausa Bakwai, na faɗi cewa lalle Sidi Abdulkadir ya bayyana a cikin Alguniya sharaɗin ka zama muridin ɗariƙa ka yi riko da alkitabu wa sunna kuma ka so sahabban manzon Allah. Ashe kaga duk wanda ya shigo da zagin sahabbai ciki ba shi'a ta ba, ba ɗari Ƙadiriya ta ba, shi'a ce. Muna nan tahidai kaɗan kaɗan yi muku a gurguje kasusuwa ne ta tafowa. Daga cikin kasi ɗin da ya muni na da ya yi muni nasa, akwai inda ya ce wa Umaru Haɗabi kare, wai annabi kare ya ce mai. Wannan abin yana daga cikin abin da adda muni, yana daga cikin abin da adda muni. Muna da shi kusa inda ce kare annabi ya ce mai. To wannan akwai tunzurawa da cin zarafi kamar shi sami shi. Na'am.
Ba ta nan za su mutu ba. To sai na Umaru annabi ya ce wa idan ka koma ka sake tasarrufi a wannan abin koda da siya siya ka siya a gunsa ka zama kare. Haka ya ce a cikin Bukhari, kare haka ya ce mai sai na Umaru baban jini ba Bukhari ne ya rubutu daga annabi ya ce.
Allah ya isa ma Buhari. Kyauta ta sai na Umar yayi, sai ya ga abin da dabbar gada ya ba su a kyauta ta walakanta, yana koma sun koya siye ta tuna sarka yi. Annabi ya ce a'a, wanda ya kyauta ya koma mai sheta ka ce dai kare in yayi amai ya lashe abi ne. Sai manzo Allah ya ba da misali, sai kaga da ya ce wai annabi ya ce ma Umaru kare, kuma yana cikin Buhari. Dama haka yake wa sabon manzo Allah, kuma haka yake wa littafin musulunci. Wannan mutumin ƙari da ƙarau haka dai ya ci gaba da yi. Zan ɗan guce muku ɗe har sai ya nemi ganin Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci sanda shi'a ta'addancin da suka yi Sokoto an kai su gidan yari, kuma an roshe cibiyarsu a Sokoto a matsayin station. To wannan ya jawo wato ainihin sai ya so ya tafi Sokoto ya kawo muƙaddamai da sauran aƙidun shi. An ka tashi an ka ce ba a yadda ba, malamai aka yi nasiyoyi ba a yadda ba, da matasa da kowa. Wannan yasa masu goyon baya ne sun san gaskiya, ga mu da kasusuwa wasu ɗaɗɗai kudar ko sannan ba jama'a gare ba, amma suka tashi wurin jami'an tsaro an hana mallamin su tawa ko ina babu inda wallahi jami'an tsaron da ban zo ba, ba mu zo ba. Police ne, civil defense, SS ne, ina har an kai ga tarkato majalisa mai alfarma sarkin musulmi, an kirawo su mun gaba da hujjojinmu. Ana gobe zai tawo a matasan gari da kito, wallahi ba su yadda ba, komi ka faruwa sai dai a ba a wuce awa guda ba gwamnati ya gaugawar sanarwar ta soke zuwa Aljabbari Sokoto.
Amma me faru? Sai ya yi kaset satin 2011 ko shekara 10 yanzu. Mu tun sannan wa mun halari, tun sannan Sokoto an ka hana ma Abdul Jabbar shigowa, amma sai Kanawa da ya ta mamaki, ya za a hana mai zuwa Sokoto? Ya Allah, mun gode ma da ka gane da Kanawa abin da ka gane da mu shekara 15. Yau ko shahada ɗan mai shi 14, ko ba haka ba? Mun gode ma Allah da har gana shi su yanzu. Da yake da yawan su tun kayan yanzu sun gane, sun yi rubuce-rubuce, illa abin bai yi da bayyana ba. A taƙaice sai ya yi kaset, sai ya ida jeho kai ne, ya ce zai dawo Sokoto lokacin da wato gwamna Wamakko bai kowa yana kaskace wa lalace, yanda Abu Sufyana, yadda Annabi sallallahu alaihi ya shiga Makka, Abu Sufyana baban Mu'awiya yana walakance kaskace. Kaga ida zagin sahabban. An gane ko? Bai sa alhamdulillah mu Sakkwato da ikon Allah ba a gwamna ɗan Shi'a ko mai goyon ba ta ila yawmil qiyama insha Allah. Ko ba ra'ayi Shi'a sun sai taron ƙasa nan, gwamna mai ci yanzu in suna ganin can Sanata Aliyu Wamakko yayi, ya ce ba a yi, kuma an ka hana musu taro a jihar Sokoto. Ko ba haka ba? Saboda ala ayi halin dai an ka hana mai. Daga baya sai ɓace ɓace ya ƙara yawa. Sai ya a gurguje, kasancewar lokacin sallah ya kusa. Daga ciki sai ya zo ya zagi Anas ibn Malikin. Sai da ni kase awa 3 akan raddi, wai har ya kai ga nuna wai ba a ma yi Anas bin Malik ba zamanin manzon Allah. Malam kayi zagin Anas, Muawiya ibn Abi Sufyan ya ci zarafi ya kaskasta shi. Ku bari ku san abin ban mamaki. Wallahi manyan sahabban manzon Allah babu waɗanda bai walakanta ba. Abin da ya ce a kaset ɗin shi, da Sayyidina Ali zai dawo duniya ya ce masa Sayyidina Abubakar kafiri na, bai koma kallo ne musulmi. Kaga ga aqidar riji'a na ana dawo duniya ma aqidar Shi'a ce kafirci ce. Sannan Sayyidina Ali zai dawo duniya kuma ya ce Abubakar kafiri ne, me yasa bai yaƙi Abubakar ba tun zamanin shi? Wannan dama shi'anci ne kawai. Duk wannan mun gane, muna da kaset kuma mun yi samu al'umma, amma duk muna sawa wasu ce a'a manuwa. To wace manuwa? A akwai illa wagga ta dakatar shi ko al'umma su gane. An ka dawo, kun ji Abubakar kenan ko? Ba zan ma ɗauko matsalar gadon Annabi ba. Shi ya dawo ya Umaru nan Haɗabi ya ce mai kare sura Usmanu na Affana, ya ce mulkin Usmanu na Affana mulkin kama karya na. Sannan bayan kaga mai Usmanu na Affana ko, sannan ce Banu Umayya gaba ɗaya su azzalumai na bisfati, amma duk Banu Umayya azzalumai na. Usmanu na Affana na ciki, matan manzon Allah Ramla na ciki. Haba mallam, wannan ga irin bala'i wa ya za a yi bala'i bai sauka ba Najeriya? Ya za a yi ba samu tasha? Wallahi duk bala'in Najeriya ƙarami na bisa ga wanga. Don iyaka ka rasa rayuwarka ka samu rahama inda Allah. Iyaka coronavirus, wallahi gwamma coronavirus ta cika Najeriya da aqida Abdul Jabbar ta cika Najeriya. Gwamma coronavirus da aqida Abdul Jabbari. Dan coronavirus iyaka ta kashe ka kai shahada. Aqida ta ko ta lalata ma addini ka mutu kahiri, Allah ya ƙone ka. Don haka ina maimaita, gwamma coronavirus da aƙida Abdul Jabbari. Matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka, gwamnatin Najeriya gaba ɗai ta ɗauki matakin da ya wuce wanda ta ɗauko ma coronavirus akan Abdul Jabbari. Bayan wannan, wannan mutumin ba nan kaɗai tsaya ba, ya dawo gaba ɗai dama takwali na bai iya jan Ƙur'ani ba, ku diba sallar da ya ba su a satin can. Ya dawo duk littafan Ahlus Sunna ya rosa su, tun daga Buhari, Buhari nasibi na, maƙiyi Ahlul Baiti na. Tun mallaman nan sai Ibn al-Arabi, sai Ibn al-Qayyim, ko waye, duk gabaɗan su babu wanda bai nakasa ba. Abin da na sa ya yi haka, in ka ce ma ɗalibi na Ibn al-Arabi ya ce, sai ce ai ƙiyayya yake da Ahlul Baiti. In ka ce mai Zahabi ya ce, sai ce ai ƙiyayya yake da Ahlul Baiti. In ka ce Ibn al-Arabi ya ce, sai ce ai ƙiyayya yake da Ahlul Baiti. Duk wanda hakkawa an ce ma da iya da Ahlul Baiti, kaga sai ka iya, ka tabbata lalatacce. Wannan fahimtar da ya ɗauko, wallahi ba wanda ya ta. Ina gaya muku, gwamma Shi'a Zakzaky so 100 da Shi'a Abdul Jabbari.
Saboda Zakzaky Shi'a ce, in ka bi kasan Shi'a ce, shi ko ƙarƙashin sunna ya daɗe yana ta, sai bana Allah ya matsayi ya ce Shi'a ta yi sunna hujja 75% ta yi sunna manzon Allah. Sai bana Allah ya matsayi ya ce ya ma bar sunna. Ba haka ya ce ba, ya ma bar sunna. To in kuka dibi da irin waɗannan matsalolin, irin abin da kaga kenan yanzu gaba ɗaya shi bai inda ta yi a gaba ɗaya rosa addini ne. An rosa duk wani malami da za a kawo ya rosa shi. Wallahi ko Shehu Usman cewa cikin littafin Shehu Usman akwai zagin sahabbai, waɗanda mai alfarma sarkin musulmi ya rubuta, ka duba gani. To alhamdulillah, a lokacin babu irin abin da ba a faɗa mana ba. A masallacin gada ya bayanai a na Shehu na Bello cikin gari musa kasai wasu su yi ko ina a kodanne wa'azin gangami, wasu da kulla sun ka ce wata 3 sun ka ba da awon mu, ashe su ba su ci kwana 3 har an mace su. Wallahi mallan gaba ɗaya an mamace da an yi su. Kar Allah ya motsa su ila mil kiyama. Duk wanda ya taso sai aga Allah ya magani ne daga wanga. Sannan wasu sun rance da Allah in ya bayyana yana zagin sahabbai sun bashi. Wallahi har yau babu wanda ya hito cikin su ya ce ya bashi. In dai da gaske ka kai, in dai da gaske na ku hito ku ce kun gano ya bace kun bashi, saboda al'ummar ku su gano kuma kun yi tsakani da Allah, kun ɗauki abin da Allah subhanahu wata'ala ya aza. Wannan mutumin wallahi abin da ya yi gabanna ga addini shi a Zakzaky ba ta yi shi ba. Saboda ni sai ce cikin littafin ahli suna wai gyara ya kai, sannan mu bai gane ba ya bi ta kwallai ba ka gwada mana so iyalan gidan annabi. Mu ahli sunna mu ka so iyalan gidan annabi. Yanzu misali ba Buhari ya kabaci ba, tsakani da Allah a Buhari babu babin bayyanar da falalar Fatima. Ali hassalamu ya ce yana cikin masu fahimta ana wa iyalan gidan annabi salati shi Imam Buhari ciki ya kawo hadisin Fatima shugaban mata 'yan aljanna ta a wala mini darajar da ta wuce wagga. Muslim bai kawo ba, Tirmidhi bai kawo ba, Abu Dawud bai kawo ba, Nasa'i bai kawo ba, Ibn Majah bai kawo ba, Musnad Ahmad ibn Hanbal bai kawo ba, Musnad Bazzar bai kawo ba, Abu Nu'aymin bai kawo ba, waye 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 duk ba su kawo ba. Duk ba littafin ahlus sunna ba ne. Duk tafsiran ahlus sunna tun daga tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bil Ma'sur, tafsirul Qur'ani bil Ra'yi al Mahmud, tun daga tafsirul Tabari, Jami'ul Bayan, har tafsirul wannan hadda na Zamakhshari, har tafsir al-Kashf wal Bayan, bayani akai tafsirin Ibn Atiyya, har tafsirin wannan tafsirul Qurtubi da Ibn da Ahkam al-Qur'an na Ibn al-Arabi, da Ruhul Ma'ani, da wane da wane da wane, duk tafsiran wallahi babu wanda ya zaki sahabin manzon Allah, kuma duk darajar sun ka bayyana. Sannan duk littafin ga ahlus sunna sun kawo. Sannan abin ban mamaki ka ce wai hadisi, to kai adda ka'idat ko an rawa Hurmuzi da ya kwari kirkiro ilimin matsalai al-asal bai zagi sahabi ba, ba shi ya kwari kirkiro ilimin hadisi ba. Ko Ibn Shihab az-Zuhri da ya kwari rubuta littafin hadisi duk Madina, Madinatul Rasuli ga duniya, bai zagi sahabban manzon Allah ba. Babu wani mai albarka da an ka taɓa yi wanda ka zagi sahabi, babu shi. Ya bayan Allah daga ƙarshe, ashe kaga duk wannan matsalar babu inda bata kai ba. Wani ba iya gane mu shi ƙyale mu, wani iya gane mu takaicin mu ya kai, wani ya ce an ci amana ce, ana nan ana nan. Sai mutanen Kano na fara ganewa abin na ta tafiya, abin na ta tafiya, yau watsa ko'ina kaɗan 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 kaɗan. Can Neja an samu ɗan Tijjaniya ya hito ya zagi Umar Nuhan Haɗabi, shi ko kaga ga Tijjaniya ga Kadiriya. Sai Tijjaniya ta yi gauga ɗaukan mataki. Gwamnan Neja ya fara, Allah ya biya shi. Tijjaniya na ɗauki mataki, suka shirya wa'azi. Dan da Malam Larabaci ya fara yin na awa 3, Dr. Bashar. Dama shi Mallam Karibala yana yi, yana yi da sauran malamai su Malam Abdul Wahab da sauransu. Kaɗan kaɗan dai suna yi, su Rijiyar Lemu da sauransu suna ta yi, su Daurawa suna mai radi a wasu ci ai su Izala ce, shi kuma Kadiya ƙiyayya ce. To mu ba yan Izala muke ba, ba yan Salafiya muke ba, Ahlus Sunna wal Jama'a muke. To mu ko mina na kuma mun yarda da ɗariƙun bayan Allah, kamar yadda waɗannan ƙungiyoyi su ma mun yarda da fahimtar su da ta su daidai da abin da alkitabu sunna ya ce. Don mi Saboda mu alhamdulillah dama muna cikin ɗan Almarsu Maliki Al-Kubra, cibiya ce mai karantar da ilimin hadisi da ƙa'ida. Haka za ka zo ka yi mana haka haka, ko ƙananan yaran yanzu muna sa su da hadda ilimin hadisi da usul fiqh, ballanta a yi mana haka haka. To ala ayi halin dai Kano Kanawa sun gane, sun tashi, kuma an ji matsayin da an ka cimma. Don haka Allah ta'ala mun gode ma da ka barantar da mu, mun gode ma mu masu da'awan Malam Umar Hazan dan mai shiya da ka barantar da mu. Yau ba Sokoto ba, duk duniya ta ji abin nan da mun kai wadin Aljabari shi'a ta zagin sahabbai na cin zarafin manzon Allah na ta tabbata. Wallahi shi ɗaya an mutumin da ya siffanta siffa mumuna ga manzon Allah akan wai mace ta zo manzon Allah biya mata bukatun da ta to da su, sai ya juya ce wai ta tawo ya ce biya mata buƙatar ta. Wannan cin zarafi ga manzon Allah ba. Don Allah wani mutum zai wanga misali ko a zuciyarka ko munafiki bai irin wanga misali? Kadi wannan cin zarafi. Saboda haka alhamdulillah mu dai mun ga abin da ya gudana. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya sa a maka shi ko taimako hukuncin da ya dace da shi. Ana cewa ai akwai inci, kowa na da inci addini ne ka so a shi kama bautar rana, ko ba ka ta nan ba? Babu masu bautar rana, babu su. Shi kama bautar duci, babu su. Amma ya rabu da sahabban manzon mu, ya rabu da matan manzon mu, ya rabu da littafin Ahlus sunnan mu, duk abin da zai ya kare aqida abi ne, amma ba cikin zagin manzon Allah da iyalan gida ne ba da bi. Don haka alhamdulillah mu nan abin da sa kowa ganin ƙasar ga tamu Allah na kare mu. Shi wasu ba da bai bode babu abin da bai rubuta ba. Da ka to da abu da ma ya riga ya rubutu maganar sabai ya ce ko shakkun kayarcin mai kayar sabai ka kayarta. Wannan takaitaccen bayani ne, ba bayani ne wanda zan kawo ayoyin Alƙur'ani ba akan sahabbai ko hadisai ko littattafan magabata. Wannan mun yi tai shekaru kuma babu wani. Mu wallahi ko an ba zagin sahabbai ba mu bari maganar su. Dan duk musulmi dole kai sallah, dole ka ja Qur'ani, kuma dole cikin Qur'ani akwai maganar su, dole ka ja hadisai kuma akwai su ciki. Fatan mu dama dai mu nan dai suka tsara layi babu su yanzu, Allah ya tarwace su. Fatan ma ai akwai ƙwarori Allah ya ƙara ganar da su su gane. Sannan kuma kowace jiha muna ƙara kira gwamnonin jihohi su yi bincike, duk jihar da adda ƙwarorin su to su magance su. Da ƙarshe yanzu da shi a Najeriya an gaura Allah ya mata ma adali waliya baqara azantuhu. Kano ma Jabberi ita kuma an gaura an kai mata ma adali waliya baqara azantuhu. Sura Nijar, yanzu mun yi Nijar, za mu je aka alamu sakonnin Nijar wajen su Ismail, wani mai zagin sahabbai da cin sarari ne, shi ma muna gaya mai da'awa dan mai shi tana nan zuwa Nijar. Dama a shekaran bariya mun je Nijar, muna can wani ya miƙe ya zagi sahabbai, ni miƙe ni mai martani cikakke. To muna gaya musu muna nan zuwa Nijar, kuma da'awa za mu ko ba mu je ba ta saƙon social media za mu tura ma 'yan da'awan Nijar da kuwa su tashi su. Muna kira ga gwamnatin Nijar shi ma ta dakatar shi, ta kama shi ta kai shi a mai hukunci. Kuma shi ma Allah so kwanan nan za ku ji abin da zai bayyana. Da haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saka ma kowa da mabicin alkhairi. Kuma radda ana wannan gwagwarmaya ban kirai wani malamin Kano ba ko guda, ban yi bayani da kowa ba dan kada ma a ce fahimtar mu ci. Amma radda Aljabari aka hana mai zuwa Sokoto, malamin sa Malam Bello Kaura ya kira ni, ni faɗa mai dalilan mu na ba yadda da shi ba. Da Aljabari malami ne na ya kira mu. Sannan Malam Qaribullahi tun sannan mun yi waya da shi, ni faɗa mai dalilan mu na ba yadda da Qaribullahi ba, eh ba mu yadda da Abdul Jabari ba. Sannan duk wasu ba su fahimce mu ba. Alhamdulillah yanzu duk sun fahimce mu. Don haka tabbas ban kira Malam Qaribullahi ba sai jiya. Sai jiya ni kira Malam Qaribullah, ni kira shi ni ce mai to alhamdulillah ran Laraba mun yi addu'a a masallacin Shehu, Allah ya taimake su cikin daren kuma Allah ya biya buƙata bayan mun sauke Alƙur'ani, ko ba haka ba? Ni ce da haka Allah ya ƙara taimakon su, taimaki gwamnan Kano da al'umma, kuma ya ƙara. Sai ya ce shi ma a ƙara yi masa godiya ga mutanen Sokoto. To na yi da saƙonsa da irin addu'o'i da abin da suka gano tun a inda aka fito. Naka na da saƙonsa gare ku da sarkin malaman Sokoto, kamar da yabban saƙo dai da sauran al'umma, da fatan Allah subhanahu ta'ala shi ƙara jagoranci.
Wannan limamin masallaci Isa Mai Kwado, wannan masallacin babu irin bayanin da wannan liman bai ba a wannan masallacin a ko'ina. Fatan mu Allah ta'ala ya saka mu mutanen wannan masallacin da mabibicin alkhairi, tun daga liman, na'ibi, a ciyaman da yan kwamiti da kowa da kuma kuma an ce an ba shi Aljabari takardar gayyata kotu. Lalle don haka muna kira ga kotu ta yi muna adalci, muna kira ga kotu ta yi adalci. In sun kawo lauyoyi yan human right, gwamnatin Kano, ke ma kina da lauyoyi, ki basuwa. Ku ba da lauyoyin sunan manzon Allah, ku ba da lauyoyin kare addinin musulunci, su kare human right, a kare addinin musulunci. A cikin human right din ma babu wani dama da tabbasu a naka ci zarafin wani, ko ba haka ba? Mu ma ai muna da human right, ko ba mu da? Bayan Najeriya muke ba, bayan kasa muke ba, amma baka da damar cin zarafin wani. Don haka bayi da damar ya kama sunan Anas bin Malik shugabanmu, ya kama sunan Umar ibn Khattab shugabanmu, ya kama sunan Abubakar shugabanmu, ya kama sunan wane wane, ya kafirta sai ci zarafin su, ya kama shugabanmu Imamu Bukhari, Muslim, Nabi, ya ce bai da wannan dama. Wani ba ce zarafi ba ce ya daɗe bai shi a taɓa in ma ita ya kai ba, ya ce bai shi'a ba, to komi ya kai yayi, amma dai a bar kama sunayen shugabanninmu. Ballanta ma kai ba mu ma yadda komi suka shi ba, a daka mai birki bai koma riƙa speaker ila yawmil qiyama. Allah ka sa an kawo ƙarshe riƙa speaker ce. Anan za mu tsaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.